Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanin uba. Babi na huɗu. Amma yau kam ta sha dariya iya dariya. Ta nemi guri ta zauna, shi kuma ya zauna a ƙasa ya mimmiƙe ƙafa yana tafi. Turbina fuska ta yi ta ce, "To ka daina haka man, sai ka ce ƙaramin yaro." Yanayin inda ta yi dariya ba shi, idan haka ya kuma tunzurewa da dariya mai sauti. Ta miƙe waya dole ta yi fushi, ta ce, "Ni na tafi." Da gudu ya kawo mata tare da cewa, "Za ki bani abinci?" Zuciyarta kamar an buga mata guduma, a zuciyarta ta ce, kar dai bai ci abinci ba tun safe ko jiya. Jiyawa ta ce, "Za ka ci wani abin in siyo maka?" A'a, ya ce, sai dai abinci. Ta rasa inda za ta yi, gashi kuɗin hannunta bai kai na sayan abinci ba. Ta hango mai sayar da cincin, da gudu ta ƙarasa wurinsa ta ce, "A bani na duka." Guda ɗaya aka bata, ta dawo gurinsa ta tsuguna tare da cewa, "Gashi ka ci." Da sauri ya kamo hannunta ya kai bakinsa yana ci yana kuka. Sai da ya cinye ya haɗa hannayensa biyu alamar godiya, ita ma hawayen take tana kallon sa. Haka ta shashance a wurin, babu batun Islamiyya har lokacin tashi yayi. Tana gani an fara wucewa ta miƙe tare da ce masa, "Sunan ka fa?" Babu ya ce mata, "To shikenan, zan dinga kiran ka da bawan Allah, kaji." Ya gyaɗa mata kai alamar ita wuce tana tafiya tana waigensa har ta ɓace da ganinsa. Bayan ta koma gida lokacin ana kiran magariba, ta yi alwala ta yi sallah ta ce, "Anti Foja, ya jikin?" Ya yi sauƙi, Foja ta ce. Nishi ta kuma cewa, "Ki zo mu ci abinci." "No, sai zuwa anjima, baki na babu daɗi, je ki ci." Foja ta ce tana yamutsa fuska. Miƙewa Nishi ta yi, dama hakan take son ji, ta nufi dining, tana zuwa ta ga babu kowa. Mama na ɗakin Imam, ta wuce kicin ta ɗauki wata kula ta zuba abinci da nama ta sanya a hijab ta fito waje. Tafiya ta dinga yi har ta zo gurin bawan Allah, ta gansa kwance cikin bola yana bacci. Da kallon tausayi ta bi shi ta tashe shi, kana ta ce, "Ga abincinka." Da sauri ya tashi jin an ambaci abinci, ya fara murmushi tare da haɗa hannayensa biyu alamar godiya. Bye bye ta yi masa ta koma gida. Tana shiga falo ta wuce dining don cin abinci. Imam ta samu shi da mamma a zaune suna cin abinci. Imam ya ce, "Nisha, ina kika shiga na yi ta kiran ki shiru?" "Na je toilet ne." Kallon ta mamma ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ansar da ya ƙunshi dariya ya ce, "Ko dai cikin ya rikice ne?" Ita ma dariya ta ce, "Ya Abid, kaga ya Ansar na tsokana ta." Ta ƙara shi maganar a shagwabe. Abid da ke shirin tashi wayar sana ringing ya ce, "Haba bro, sai mun kai ka ƙara fa." Suka yi dariya dukansu. Abba ne zaune akan bed ya zuba tagumi yana shawarar wa ma zai ba da. Kansa ya kulle ya ma rasa mafita, gashi yau za su koma gurin boka. Bashir ne ya kira su a waya tare da cewa, "Mai girma gwamna, na shirya, ina jiran ka a parking space." Gaban Abba ne ya ba da dam, ya shirya cikin boyel fari mai tsada, ya sanya bakar hula da takalmi, ya fito ya kwashe wayoyinsa a falo. Ya nufi gurin Bashir. Yana zuwa aka buɗe masa mota ya shiga. Shi ma Bashir ɗin ya shiga suka tafi. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka iso gidan nasa. Aka yi fakin, bayan sun fito suka kusa kai ciki. Gaban gwamna na faɗuwa haka suka shiga da baya. Suka nemi guri suka zauna, suna zama bokan ya ce, "Ka gama shawarar wanda za ka kawo?" "E am e e," ya fara kame kame. Boka yi dariya tare da cewa, "Ni fa aiki na babu wasa a ciki, kuma idan ba a ba mu jini ba wallahi baka babu zama gwamna." Wani gigitaccen faduwar gaba Abba ya ji, cikin rawar murya ya ce, "Matata ta daina haihuwa fa. Bari in ce idan ta haihu ka riƙe jaririn." Boka ne ya kalli tsakana ya ce, "Surukar ka fa?" "Ɗana har yanzu bai yi aure ba," Abba ya faɗa. "Ai kuwa akwai yiwuwar dole ya yi aure, in ba haka ba nan da sati sai ka faɗi a zaɓe, mace ta haye kujerarka." Bakin Abba na rawa a karo na biyu ya ce, "An gama, idan har buƙata ta za ta biya. Ko mata biyar ne zan aura masa." Dariya boka ya ce, "Ai 'ya'ya biyu muke so, idan ya yi aure matar ta haihu to 'ya'yan sun zamo namu, ka amince?" "Eh," Abba ya ce. Bashir ya zube ya boka maƙudan kuɗi suka miƙe suka fita. Suna fita Bashir ya ce, "To wa kake ganin zaka aurawa?" "A yana da wata budurwa mai suna Nisha, a da na ƙi auren, yanzu kam na amince. Haɗa mana kaya mu koma Najeriya yau ɗin nan, kasancewar da safe ne." Bayan Bashir ya kammala haɗa kaya suka nufi airport, kasancewar gwamna ya kammala komai. Suna zuwa jirgi ya kusa tashi, bayan sun shiga jirgi ya ɗaga zuwa Najeriya. Cikin ikon Allah sai gashi sun iso, jirgi na sauka mutane suka fara shirin fita. Shi ko Abba ransa cike da jimamin abin da yake shirin aikatawa. Bashir ya riƙo hannunsa tare da cewa, "Insha Allah ni fa na san zaka ci, musamman idan ka bi abin da boka yake so." Abba bai ce komai ba ya shiga motar da ta zo ɗaukar su. Suna ciki kuwa da tunanin da yake har aka sauke Bashir a ƙofar gidansa. Kana aka wuce da Abba gida, ba wata tafiya suka yi mai nisa ba suka iso gidan tare da yin hon. Mai gadi ya buɗe gate suka shiga. Ana yin fakin aka buɗe wa Abba ya fito tare da nufar cikin gidan da sauri. Yana shiga ya samu Ummi da Mahira da Ammar a zaune suna kallo a TV. Sai da ya daidaita natsuwarsa cikin sauri sannan ya washe baki tare da cewa, Mahira, har an yi hutun kenan. Ammar ya ce, barka Abba. Yau barka Hassan, ya ƙoƙari? Alhamdulillah, Ammar ya ce. Mahira ta ce, Abba, amma ka sauya sim ne ko? Mai kika gani? Abba ya ce wa Mahira. Na ko na kira ba ta shiga. Ki Abba ya ce, wancan layin mutane na damuna shi yasa. Ummi ta yi murmushi ta ce, barka da shigowa. Yauwa barka, Abba ya ce yana kare mata kallo, ya ga ta rame sosai. Ya wuce bedroom ɗinsa tare da zubewa kan lallausar gadonsa ya zuba tagumi. Yana jin an turo ƙofa alamar shigowa ya yi saurin cire tagumin ya sake fuskarsa. Mahira da ta lura kamar yana cikin damuwa ta zauna kusa da shi ta ce, Abba, lafiya kuwa? I, lafiya my daughter, da fatan kin dawo lafiya, ya karatu? Ba don ta yarda da maganarsa na cewa lafiya ba ta ce alhamdulillah. Za ta fice ya kamo hannunta tare da cewa, kira min umminki. Tam ta ce ta fice, tana isa falo ta samu Ummi a zaune tana kallon TV. A zahiri kuma ta faɗa kogin tunani ne. Durƙusawa Mahira sai kana ta ce, Ummi na, ki daina tunani, Abba na kiranki. Miƙewa Ummin ta yi ba tare da ta ce komai ba. Abba na zaune yana jiran shigowar Ummi. Ya ji an kwaɗa masa kira a waya. Ganin lambar Bashir ya sa shi ɗagawa da sauri ya ce, ya aka yi? Boka ya ce kar ka sake ka kusanci matarka har sai an gama aikin da ake maka. To to, Abba ya ce saboda ya ji alamun za a shigo ya kashe wayar gabaki ɗaya. Shigowa Ummi ta yi da sallama a sunkuyar da kai. Wai ni kam na yi miki laifi ne, Umma Ammar? Girgiza kai Umma ta yi tare da cewa, mai ka gani? No, babu komai, gwamno ya ce. Wato Abba tare da ɗage kafaɗa. Ɗan karkatawa ta yi tare da shafo gemunsa ta ce, na yi missing ɗanka mijina. Ni ma haka, Abba ya faɗa a taƙaice. Ganin Ummi na ƙoƙarin wuce gona da iri ya sa shi riƙe hannunta jin ta taɓo sandar girmansa. Yayi ya ce ta sake taƙi sai shafawa take a hankali. Hakan ya sa jikinsa ya mungun mutuwa, kasala da sha'awa ta saukar masa lokaci ɗaya. Ya ji yana buƙatar kasancewa da ita. Har ya fara shafo marar ta ya tuno da umarnin boka, hakan ya sa shi saurin saita kansa ya wayance da cewa dama akan maganar auren Ammar ne. Kina ganin har yanzu suna tare da wannan yarinyar? Ran Ummi ya fara ɓaci ta ce, haba Abban Mahira, ya kake ƙoƙarin danne min haƙƙina ne? Basar da zancen ya ta hanyar cewa na biya maka ke da Mahira. Wani tsalle Ummi ta yi tare da cewa alhamdulillah, bari in je in sanar da Mahira. Abba ne ya ce, ki zauna za mu yi magana da ke, albishir zan yi miki. Dawowa Ummi ta tana washe haƙora tare da zama dab da Abba ta ce, ina sauraron ka. Gyaran murya Abba ya ce, ina so gobe insha Allah mu je gidan Imam mu jiyo maganar auren Ammar. Wani sabon farin ciki ne ya lulluɓe Ummi ta ce, kai yau daɗi ya ishe ni. Cikin zuciyar Abba ko kamar ana buga masa ganga, Ummi ta miƙe ta fita, shi kuma ya kwanta yana kallon sama. Tana fitowa falo ta same su suna zaune suna hira. Da ganin fara'a a fuskar Ummi Mahira ta ji wani irin daɗi marar misaltuwa. Ummi ta ce, albishirinku, goro dukkansu suka ce. Ummi ta ce, abbanku ya biya mana makani da ke, kai kuma Ammar gobe za a je jin maganar aurenka. Tsalla Ammar ya doka tare da cewa dan Allah fa Ummi, wayyo daɗi. Har da 'yan rawarsa. Nan dai suka yi ta farin ciki sosai. Washe gari misalin ƙarfe 12 bayan sun kammala breakfast Abba ya kira Bashir akan maganar tafiyar su gurin Imam. Bashir ne ya ce, ai ga ni nan. Ni har na fito na ma kusa karasowa ƙofar gidanka. Wayoyinsa Abba ya ɗiba tare da cewa sai sun dawo bayan ya ɗibi kuɗaɗe masu yawa. Bai ma san adadinsa ba. Kai tsaye nufi parking space aka buɗe masa mota, direba ya tuka shi suka fito. Bayan an buɗe musu gate motar Bashir daban haka ma ta gwamna suka ɗau hanya sai gidan su Imam. Suna isa aka buɗe musu gate suka shiga tare da parking. Aka buɗe wa Abba shi da Bashir duka suka fito a kowane na gyara manyan kayan jikinsa. Suka turo direban gidan ya yi masa sallama da Imam. Cikin sa'a ya samu yana nan ya dawo ya ce musu wai yana nan zuwa. To suka ce ɗaya daga cikin masu shara suka ce ai na kamar gwamna. Cikin sauri suka miƙa masa wata kujerar roba kana suka miƙa wa Bashir shi ma ya zauna. Imam ne ya fito cikin rawar jiki yana cewa kai ne da kanka mai girma gwamna? Murmushi Abba ya yi Imam ya yi musu iso har falonsa. Ta windo Ummi take leƙen su zuciyar ta farfarin ciki a fili ta ce kakar mu ta yanke saƙa. Ta wuce kicin tare da umartar 'yar aiki da ta dafa masa abinci mai sauri ta wuce aiki. Bayan Imam sun gaisa da su Bashir gwamna ya ce dama maganar aure ce ta kawo mu. Cikin fara'a Imam ya ce auren wa kenan? Ko Nisha? I Bashir ya ce muna so a yanke mana dukiya. Imam ya ce duk abin da kuka ba da Allah ya sanya masa albarka. Abba ne ya ce Bashir akwai kuɗi a mota maza ka ɗauko. Tan Bashir ya ce tare da zuwa ya ɗauko kuɗin ya dawo. Kuɗin guda 30 ne. Nan waro ido Imam ya yi sai ya ji jikinsa ya yi sanyi a ransa ya ce kar fa siyar da yarinyar nan zan yi. Sai wata zuciyar ta kawar masa da tunani. Bashir ya ce Imam tunanin mai kuma kake yi? Babu komai Imam ya ce tare da irin dariya yaƙi. Muna so a sanya mana rana Bashir ya faɗa cikin siyasa. Gaban Imam ne ya kuma faɗuwa kasancewar bai riƙi ‘yan uwansa da muhimmanci ba yasa ba sa neman su shi ma baya neman su. Imam ya ce nan da zuwa yaushe kenan?
An sosa wa Abba inda yake masa ƙaiƙayi, ya ce sati ɗaya. Tunda dama Ammar ɗin ya daɗe yana neman ta. Kuma idan bikin ya tashi ko tsinke kar a kawo ta da shi, mu za mu siyi komai, ai ɗa na kowa ne. Cike da farin ciki Imam ya yi murmushi kana ya ce to alhamdulillah, Allah ya kai mu lokacin. Suka amsa da amin. Suna shirin tashi aka kawo abinci. Imam yayi akan su tsaya su ci amma suka ce a'a, haka suka tafi cikin farin ciki. Suna tafiya mamma dama tana leƙen su har kuɗin da aka ba da ta faɗo ɗakin da sauri tana cewa, Imam, har sun tafi ne? Jikin Imam a sanye ya ce i. Kallon akwatin da ke ɗauke da kuɗin ta yi ta ce har an kawo kuɗin aure, alhamdulillahi, ta haurawa. Shigo Imam yana yi mata kallon rashin tunani. Zuwa yamma mamma ta sanar da Abid da Asim da Foja da Nisha maganar ranar biki. Kowa ya yi farin ciki banda Nisha da take jin kamar za a cire mata rayuwa. Mamma ta lura da yanayinta har haka bata yi yunƙurin kula ta ba. Ko da Abba suka koma gida ya sanar wa ahalinsa maganar biki, kowa ya yi son barka tare da fatan alkhairi. Ammar kan baki ya ƙi rufuwa. Yau biki saura kwana 5 kuma yau kwanan ta 2 bata ga abokinta ba, wato mahaukaci. Bayan ta yi wanka ta yi breakfast ta fito da zumbulelen hijab hannunta riƙe da wata leda mai ɗauke da abinci a cikinta ta fice a gidan. Ta ɗan yi tafiya kana ta iso gurin da yake zama. Waige-waige ta fara ta gaba ta gansa ba sai da ta kwala kira ta ce abokina. Da gudu ya rugo yana mata dariyarsa mai kyau da kallon tausayi ta bishi. Saboda tunda suka haɗu da wannan kayan take ganin sa gashi duk sun yage. Mika masa ledar ta ya karɓa yana dariya ta ce ni zan tafi, ka daina yawo, an jima zan kawo maka abinci kaji. Jiki na rawa ya ɗaga mata kai bai ce komai ba sai dai kar murmushi da yake yi. Miƙewa ta yi tana yi masa bye bye har ya ɓace masa. Ya buɗe ledar ya fara cin soyayyar taliyar da ta kawo masa. Tana komawa gida ta zo buɗe gate ta shiga ta ci karo da Foja a bakin gate idan ta yayi ja. A tsorace Nisha ta ce Anti Foja, wani abin ne ya faru? Please ki gaya min dan Allah. Girgiza kai Foja ta yi kana ta ce ‘yar uwata, wannan ai shine auren dole, babu neman shawara, kawai sun karɓi kuɗin aure. Amma idan sun san wasu ba san wasu ba. Na yi miki alƙawari, ta raɗa mata magana a kunne. Murmushi Nisha ta yi suka dawo falo suka zauna. Da su Abba suka dawo gida ya sanar wa Ummi, abin ya yi mata daɗi sosai. Musamman Ammar da yau ya yi shiri na musamman kafin ya tafi sai da ya je ya yi wa abbansa godiya ya wuce gurin motarsa. Bai buƙaci direba ba saboda farin cikin da yake ciki yau ɗin nan na musamman ne. Bayan ya iso gidan su Nisha an buɗe mata gate ya shiga ya aika a ce mata ta yi baƙo. Ɗan aiken ne ya dawo tare da cewa mahaifiyarta ta ce ka shigo. Shiga ya yi cikin ba takunsa na ƙasaita ya durƙusa har ƙasa ya gaida mamma. Mamma na washe baki kanta ya ƙara girma, yau ɗan gwamna ne durƙushe a gabanta. Tabbas akwai ƙamshin arziki a tare da su. Iso mamma ta yi masa da kanta zuwa ɗakin Imam kasancewar baya nan. Zama yana danna wayarsa har tsawon wasu lokuta. Mamma ta je ɗakin su Nisha ta ce maza taso, mijinki ya zo, gashi can a falon Imam. Kuka Nisha ta sa ta ce mamma, ni fa na ce miki bana son sa, bana son sa, dole ne. Baki buɗe mamma take kallon ta tace tabbas wuyanki ya isa yanka Nisha. Ina burin in ga ana kiran ki Hajiya, ke kina burin watsa min ƙasa a ido? Kasancewar ta yi wanka Foja ta janyo hannunta ta ɗauko mata wani sari mai ruwan malmo purple ta sanya mata ta kuma gyara mata fuska sosai. Mamma ta ce yauwa Foja na, wallahi shi yasa nake ƙara son ki, kina so min abin da nake so, wow yar kirki. Kama hannunta ku tafi, daga nan ki gaishe sa. Ba ta rai Foja ta yi ta ce gaskiya mamma ba zan yi ba wallahi, sai dai ita ta tafi. Gudun kar Foja ta yi fushi a samu matsala tunda ta fi Nisha zuciya mamma ta ja baki ta yi shiru. A hankali Nisha ta zura farin takalmi kyakkyawa a kafar ta tare da gyara mayafinta. Idan tana ƙoƙarin fitar da hawaye ta fice. Kai tsaye falon Imam ta shiga da sallama a bakinta. Jin daddaɗan muryar ta ya sa shi lumshe ido ya ce wa alaiki salam ya habibati. Hakan ya sa ta yi murmushin da fararen haƙoranta suka bayyana ta nemi guri ta zauna. Ammar ya taso daga kujerar da yake ya zo wacce take zaune a hankali ya ce, yanzu na zamo mijinki, babu abin da ba zan yi ba. Waro ido ta yi kana ta ce ba dai komai ba saboda kai ba mu har ya haɗa bakin suri ɗaya ya ƙarasa mata ya ce, ni ne muharramin ki, so ya kamata ki daidaita maganar ki. Tsittai da ya tsage ta ta galla masa harara. Yar aiki ce ta kawo masu su drinks da kayan kwalama ta bace. Nisha ta miƙe tare da cewa zan iya tafiya. No, Ammar ya ce yana zuba lemu a kofin gilas. Tsayawa ta yi cak, ita bata dawo ba ita kuma bata tafi ba. Za ki je ki gaida ummi na yau. Ban yi shawara ba, Nisha ta faɗa a taƙaice. Dama ba sai kin yi shawara ba ai, umarni ne, Ammar ya faɗa yana kallon ta. Nisha da ke tsaye tana nazarin abin da za ta yi masa ya ji haushi sai kuma ta tuno ai zai iya gaya wa mahaifiyarta tunda suna waya da ita. Ta dawo ta zauna ta cika ta haifan kamar za ta fashe. Ya ce yanzu za mu tafi. Hararsa ta yi kana ta ce oho. Mamma da ke shigowa ta ji amsar da Nisha take ba wa Ammar ta galla mata harara. Nisha suna haɗa ido ta sunkuyar da kai ƙasa.
Mamma ta ijiye wani plate mai ɗauke da kofi a ciki. Wani bakin ciki ne ya tokar zuciyar Nisha, a ranta ta ce duk 'yan aikin gidan nan sai ta wani kawo da kanta, komai ya kawo ta oho. Har mamma za ta fice amma ya cire wasu kuɗaɗe masu yawa ya miƙa mata tare da bawa mamma. Cikin ina mamma ta ce ka bar shi haba, kullum ana hidima da mu. A'a, ba zan karɓa ba. A can ƙasan zuciyarta ko addu'a take, Allah ya sa kar Ammar ya mayar da kuɗin nan. Allah ya sa rabanta ne. Dawowa Ammar yayi ya zauna, mamma ta fice zuciyarta cike da takaicin tauye kanta na rashin karɓar kuɗi. Kasancewar ya ga lokaci ya ƙure, ya miƙe tare da zura hannunsa a aljihu. Ya ciro kuɗin da ya ba mamma ya miƙa mata. Banzan kallo ta yi masa ta shige ciki. Ashe mamma na leƙensa, tana isuwa shi kuma ya fice da mota. Ta sharara mata mari ta ƙara da cewa ke wace irin 'yar baƙin ciki ce. Arzikin ya zo mana har gida amma ki kore sa. Rike gurin marin Nisha ta yi tana kallon mamma cike da mamaki ta wuce side ɗinsu. Tana shiga ta faɗa kan Anty Foja da ke danne-danne a waya. Ije wayar Foja ta yi ta ce mai kuma ya sake faruwa? Nisha na kuka ta ce Anty Foja, mamma ba ta so. Foja ta rufe mata baki ta ce cool my little sis, kar ki ƙara cewa mamma ba ta son ki saboda babu uwar da za ta haifi ɗa ta tsane sa. Ban kaɗo labule mamma ta yi tana haki ta ce wallahi kika ce idan kika yi auren ma haka zaki, wallahi sai na yi bala'in saɓa miki. Ta juya fu runguma juna suka yi Nisha da Foja. Ammar na komawa gida kai tsaye bedroom ɗin sai na fa. Yana shiga ya zube kan gado tare da cewa da alamu yarinyar nan ba ta soyayya, ni kuma zan koyar da ita kalar tawa soyayyar. Ya kwanta. Abba da Ummi ne zaune a bedroom. Abba na farko, Ummi na nesa da shi. Miƙewa ta yi ta dawo kusa da shi ta dafa kafaɗarsa ta ce haba mai gwamna, ya kake min haka? Yaushe rabon da ka bani haƙina? Dariya ma ta bashi amma sai ya gimtse ya ce ina son ki gane na yi miki wani tanadi ne mai da wasu kwanaki har sai na gundure ki. Murmushi Ummi ta yi ta ce to shikenan, ya wuce. Ganin kwanciyar ba za ta yi wa Ammar bai sanya shi kiran Mahira a waya, tana ɗaga ya ce my lovely sis, maza fito mu yi shawara. Duba agogo ta yi. Karfe 9 na dare kuma bacci take ji, ta ce bro mu bari sai gobe. No Ammar ya ce ina jiran ki. Kifa kai ta yi akan ba har barci barawo ya ɗauke ta. Washe gari Ummi ta tashi da tsananin sha'awar mai gidanta, kasancewar wani sanyi da ke kaɗawa ya haifar mata da jin sanyi. Miƙewa ta daga kan sallayar da take kai ta cire hijab ɗinta tare da cire rigar sallarta. Ta sanya kayan bacci, riga da wando masu shara-shara, ta mayar da katin hijab ta nufi bedroom ɗin Abba. Zaune ta same shi yana duba wasu takardu, ta zo gefensa ta zauna tare da cewa barka da safiya Hubbi. Murmushi Abba ya kana ya ce yawa barka, ina fatan kin tashi lafiya. Lafiya Ummi ta ce tana matsowa gare shi, shi ma yana matsawa. Ganin yana mata haka ta saki kuka ta fice zuwa nata bedroom ɗin. Hamdala Abba yayi kana ya ce idan fa tana zuwar min a irin haka wallahi komai zai iya faruwa. Tabbas gara in tattara in koma Indiya. Kayan sai ya fara haɗawa a ɗan wani madaidaicin akwati kana ya shiga wanka. Yana fitowa ya shafa mai ya sanya kayan sai ya ɗauki abubuwan buƙata ya fito. Kai tsaye bedroom ɗin Ummi ya tafi, yana shiga ya same ta ta kifa har yanzu kuka take yi. Gyaran murya ya tare da ɗago kanta ya ce haba kina abu kamar ƙaramar yarinya. Ni zan tafi insha Allah ba jimawa zan yi ba, muna da mutum. Ya ijiye mata kuɗaɗe masu yawa. Allah ya kiyaye hanya Ummi ta ce ba tare da ta kalle sa ba, sai sa kai yayi ya fice. A mota yana ta tunanin rashin adalcin da ya yi wa Ummi. A zahiri kuma ya ce ba za ta gane gata nake mata ba sai nan gaba. Ko airport ba sai isa ba ya ga kiran Ummi. Dagawa yana shirin magana Ummi ta ce har bikin Ammar ɗin ma baka nan za a yi. Kan Abba ya kulle, ashe yana da bikin tilan ɗansa, yanzu ya zai yi. Tsaki ya ajiye wayar, Allah ya sa Ummi bata ji sa ba. Wani kiran ne ya ƙara shigowa, wannan karan Ammar ne ya ce Abba ashe ka tafi ba za ka tsaya bikin ba. Jikin Abba ne ya yi sanyi, shi a ganinsa da ya saba alƙawarin boka gara ya bar garin kawai. Abba ya ce mai son afuwan kana raina, zan dawo ba jimawa zan yi ba, ai saura kwana 4 bikin. Ni kuma zan dawo nan da kwana 3. To Ammar ya ce tare da yi wa Abba fatan nasara, Abba ya ijiye wayar. Tunda Foja ta fara period bata je Islamiyya ba. Yau kwana 3 kenan. Nishi ta shirya cikin kayan Islamiyya tare da kallon Foja ta ce, Anti Foja, yau zan sanar da ustaz ɗinmu zan yi aure. Zaro ido Foja ta yi kana ta ce ke za ki gaya masa ko? Rufe baki Nishi ta yi tare da ficewa da gudu ta ɗauki wayar ta da ke jona a caji ta fice. Bayan ta yi wa mamma sai ta dawo. Tunda ta fito take ta baza ido a gurin mahaukacin nan tana duba-duba amma bata gansa ba. Gabanta ne ya shiga faɗuwa tana ta Allah ya sa ba wani gurin ya tafi ba. Tana ci gaba da tafiya ta hango sa tsaye yana ta dariya, points ɗin kumatunsa na loɓawa. Ta ƙarasa da sauri tana ɗaga masa hannu tare da cewa abokina, da gudu ya taho yana murmushi. Hannu ta haɗe tare da cewa barka da wannan lokaci. Barka kawai ya ce mata ya nemi guri ya zauna. Ita kuma tana tsaye. Kuɗi ta ciro ta bashi kana ta ce zan tafi Islamiyya sai na dawo. Murna yake yi sosai yana ɗaga mata hannu har ta ɓace masa.
Bayan ta je Islamiyya an gama biya musu karatu da wa'azi, ana tashi ta kuma dawowa gurin abokinta. Lokaci da leda a gabansa yana cin gurasa, kasancewar da ta bashi kuɗin yana ganin mai gurasa ya siya. Zama ta yi gefensa ta zuba tagumi tana kare masa kallo sosai har ya cinye ya ɗago yana kallon ta. So ma yi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.